Gashi a duba Umdatul Qari, a gata, a ya ce a duba littafin ka, duk littattafan gasu nan, sai ka je ka duba, sai ka karanta. To a nan ne sai an ɗauki kamar wata ɗaya an fara irin wannan, sai a samar da wasu majalis na istifsarat. Yanzu ba wanda yake ɗaukar littattafan nan ya buɗa ya ce mini, "Malam, ni na buɗe littafin nan, wallahi ka gan shi, ban gane wannan maganar da yake cewa ba. Me yake cewa? Ban gane ba." Saboda waye ma ya san meye wannan littafin tukuna? Amma yanzu kai daga karatun da muka yi jiya ka gane, yanzu za a zo a arraba maka waɗannan. Sannan ana karantar da kai lugha, ana karantar da kai kaza, yanzu za ka iya buɗe wannan. To in ka karanta sai ka ji wata magana ya ce isnaduhu sahihun, akhrajahu al-muallif fil kubra bi hadha al-isnad wa akhrajahu fil ma'rifa bi isnadin akhar an shafi'i. Sai ka ce to abin da baka sani ba ita ce al-ma'rifa ɗin nan. Wacce ce ma'rifa? Sai a ce maka ai ma'rifatu sunan wal athar, ka ganta can. Ka ce to idan baka san wannan din ba, yaushe zaka karanta haka ya tambaya a ciki? To don haka gaskiya akwai aiki a kanmu jama'a, gaskiya akwai aiki. Kun san na taɓa faɗi, na ce littafan da ke kwance a kan kanta a makarantar nan, ta ba za mu wuce mu biyar ba da muka san kansu ko kuma muke iya karanta su a makarantar nan. Me yasa? Saboda ba a karantar da mutane ba. To amma abin da zaka ce wai waɗannan littafan na Kiristoci ne ko na musulmi ne? Na musulmi ne. Musulmin waɗannan littafan na sufaye ne ko na ahlus sunna? Na ahlus sunna. To ashe in mu ahlus sunna ba a samu malamin da zai karantar da mu waɗannan ba, to waye zai karanta waɗannan? Kiristoci za su zo su yi nazarin wannan ne? Sufaye za su zo su yi? Ashe yaudaran mu da ake a ce wannan ilimi ne manya-manya, eh, ilimi ne manya-manya. A da haka aka ce ba kowa ba ne za a karantar. Saboda haka jama'a kun ji. Don haka insha Allahu ta'ala an zo karatu na gaba, a daidai inda za a fara shiga asalin littafin, inda zai kawo tamhid, zai zo ya fara kawo abubuwa. Bayan ya kawo, ya kawo mana makanatu sunna inda salaf, to zaka ga zai fara tattauno wasu matsaloli, inda zai fara cewa to a duba littafi kaza, a duba Sunan Abi Dauda, a duba Khatib al-Kifaya, a duba kaza, a duba kaza, a duba kaza. Har so nake in yi hujja da wani littafi, muka yi maka bayani tsab game da littafin, in ka neme shi a nan baka samu ba, za mu aje takarda a nan, sai ka zo ka rubuta sunan shi, ka nemi littafi kaza ba gan shi ba. Saboda waɗannan littattafan ba mu aje su a tsari na library and information science ba, mun zuba su ne kawai saboda yanayin wuri. Mai yiwa yana nan baka san ina yake ba, mai yiwa kuma baya nan, sai a fito da shi, sai a aje maka shi, sai ka duba. Saboda ku kiyaye jama'a, idan ba a karanta littattafan ba, ba su da amfani, don wannan ba danki ba ne na amarya. Kwanukan amarya na danki ba a cin abinci da su. Me ake yi? Dankin ado. To waɗannan ba na ado ba ne jama'a, an tattara su ne don a karanta su. So ake a ji ta yi big bang nan gaba, sai a ji daram, ma'ana wani malami ya bayyana wuri kaza, ai ga wani ma ya bayyana wuri kaza, ai ga wani ma ya bayyana wuri kaza. Me yasa? Saboda an karantu. Amma jama'a, ba irin wannan bayyana ta hayaniya ba, ai ga wani malami yana ta cara akan kaza, yana ta kyarjeje akan kaza, shikenan ka je sai ka ji duk gaba ɗayan abin hayaniya ce da rangaɗaɗau kawai, babu ilimi a cikin maganar. To duk tafiyar da ta zama haka fa, ka ba ta ɗan lokaci kaɗan, za ka ji shiru kuma shikenan ta yi inkimashi. Saboda me? Saboda dama ba tafiya ce a bisa hasken ilimi ba, tafiya ce a bisa hasken hayaniya da ƙarfin hali. To duk hayaniya tana da limit. Ba dai taken ka kai wa'azi ba, to wata ran sai ka nemi maudu'in da za ka yi wa'azin ka rasa. Amma in ka ce ka aje Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibnu Majah za ka karantar da su, to in Allah ya maka gyaɗar dogo ka karantar da waɗannan a rayuwarka fa ka more. Don bana wani malami ko bara zan ce Abbad, mu a lokacin Sunan Nasa'i yake karanta, muna halartar majalisin shi a Madina a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bara yake murna yana cewa ɗalibai, bana shekara ta 50 ina karantar da hadisi a duniya. Ya ce don haka ina cikin farin ciki.
Farin cikin da zan iya cewa a yau duk wani ɗalibi da ke da matsala, in dai ta kuɗi ce, ya zo, na shirya yau zan warware mishi ita saboda nuna godiya ta ga Allah. Ya ce kaɗai abin da yake damuna, Sahihul Bukhari na da na karanta shine kawai babu shi a kaset. Ya ce saboda lokacin ba a ɗauka, amma bayan nan duk karatuttukan an ɗauke su. Don haka yanzu ya dawo ya fara karatun Sahihul Bukhari da tunanin Allah ya tsawaita ran shi ya ƙarasa shi, sai a ilhaƙin shi da sauran. Waɗannan abubuwan, jama'a, su ne raya ɗaliban ilimi. To kuma نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Litinin ce da ta daidai da 13 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 17 ga watan Januwari shekara ta 2011. Wannan shine kaset na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Tadwini Sunna, wallafa babban malami, Farfesa a cikin harkar ilimin hadisi da sunna, Muhammad ibn Matar Az-Zahrani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Bayan da muka karanta shimfiɗa wadda ya wannan littafi, a yau sai ya ce at-tamhidu, at-tamhidu, sharar fage zuwa ga shiga asalin inda aka dosa. Ana bayan da ya shimfiɗa wadda ya bayyana makasudin abin da yake so ya rubuta, to yanzu kuma zai fara sharar fage domin shiga fagen da yake son ya rubutu a kai, shine Tadwini Sunna. Ya ce qabla an ashra'a fi bayani abwabi hadha alkitabi wa fusulihi, kafin in fara bayani dangane da babuka na wannan littafi da bayani akan fasulan shi, uhibbu an umahhida baina yaday abhathihi wa mawdu'atihi bi sharhi unwanihi. Zan so in fara yin share fage wadda za ta zama ainihin wato shimfiɗa ce ga bincike na wannan littafi da kuma matsalolin da nake so zan tattauna ta hanyar yin sharhin unwanin. Wato unwanin shine kan darasin ko kuma sunan littafin, shine Tadwinu Sunna. Ko kun fahimta jama'a? Tadwinu Sunna. Fattadwin fil lugha, abin da ake nufi da at-tadwinu a cikin lugha, huwa taqyidul mutafarriq, shine rubutawa. Rubutawa shine taqyid, recording, sajjalawa. Wato taqyidul mutafarriq, rubuta abin da yake a warwatse, nan ya watsu nan, nan ya watsu nan. Wa jam'il mutashattit, da kuma tattaro abin da ya bazu, ya bazu nan yayi nan, nan yayi, sai a rubuta, a tattara a rubuta fi diwani, a ainihin wato wani ma'adani, wani wurin rubutu, wani ainihin wato kundi. Me wannan magana take nufi? Abin da ake nufi da tadwin kenan, tarawa da rubuta abin da ya watsu da wanda ya barbazu a wurare mabambanta, sai a haɗa shi a wuri guda. Wa minhu jam'ul mushaf, na daga cikin tadwin to tattara mushaf, ƙur'ani, fi kitabin, a wuri guda, ya zama tadwinul mushaf kenan.
Wa huwa, ita asalin wannan kalma tadwin, farisiyun, farisiyun, asalin kalma ce ta Farisa, mu'arrab, amma sai aka mai da ita Larabci. Kamar yadda Bahaushe yake cewa fanka, fanka. Mecece fanka? Mafifici. To amma da Turanci ce fan, sai Bahaushe ƙara mata ka, sai ta zama fanka. Yanzu sai a ce wannan kalma asalinta Turanci ce, sai Bahaushe juya ta sai ta zama ainihin Hausa. Ko kun fahimta? Misali, daftare, daftare. Bafulatani sai kira littafi daftare. Menene daftare? Shine littafi. Daga ina? Daga daftar, daftar. To kaga misali Larabci ne, sai ya juya shi, sai ya mai da shi daidai da yaren shi. To akwai irin wannan a cikin harsuna, kusan kowane harshe za ka samu irin haka. Sai ka ji Bayarabe ya ce ashiri. Menene ashiri? Asiri. Me kenan? Larabci ne, asihir, asihir, sai juya shi ya mai da shi yaren shi. To ire-iren waɗannan haka kusan kowane yare ana iya samun shi. Idan aka juya kalma daga wani yare ta shiga wani yare har al'ummar yaren suka gamsu da ita, to shikenan irin ta ce sai ka ji an ce kaza ce asalinta, amma kuma ta riga ta hausance, ta riga ta turance, ta riga ta yi kaza, ta riga ta koma kaza, shikenan ta samu karbuwa. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Yanzu ku dubi kalmar fatala. Mecece fatala? Ɗan kwali, daga fatil, ɗan yanki. Ko kun fahimta? To haka fa al'amarin yake. Kusan kowane yare za ka samu yana cuɗani da wasu ƙabilu, don haka wasu abubuwa sukan shigo mishi. Wani lokacin takan kai lokacin da yana da ita kalmar a asalin nashi harshen, amma sai kuma ya juye yana amfani da wannan kalmar da ya aro, kamar irin wannan ɗin fatala. Fatala ɗin nan Larabci ce, to Bahaushe bai da ita ne? A, yana da ita. Adiko, kallabi, duk wannan sunan shi ne na asali, amma sai Bahaushe kuma ya ari wannan ɗin. Hula, hula ita ce asalin sunan, amma tagiya fa Larabci ce, tagiya, ma'ana wadda ta yi sama, ɗagutu, taga, to tagiya, tagat. Ko kun fahimta? Ita ta sama da komai. Ina fata an gane, tagiyatun, ina fata an gane. Shine sai yake cewa waɗannan maganganu a duba Maddatu Dawwana. Za a zo lokaci a hankali kuma sai an koyar da mutane yadda ake binciken kalmomi a cikin littattafai na ƙawamis, wato dictionary. Ya ce a duba madda. Me yake nufi da madda a nan? Ya ce a duba kalmar da, wa, na, dalun, wawun da nunun. Matakin farko game da sirrin fahimtar yadda za ka nemi kalma a cikin ainihin kamus shine ka tabbatar da ka ƙware game da huruful hija'iyya da sanin inda suke a wajen lissafin. In ba haka ba sai ka samu matsala. Misali, alifun ke fara zuwa, sannan ba'un, sannan ta'un, sannan sa'un, sannan jimun, sannan ha'un, sannan kha'un, misali. To idan ka zo neman kalmar Ahmad a cikin kamus, yanzu za ka dubi harafin alif, shi za ka fara nema. To idan ka shiga harafin alif kuma, yadda suke shirya kamus ɗin ga aglabi shine za ka fara ganin a, sannan sai aka ga an fara sunaye masu a ba, sannan sai ga sunaye masu a ta, sannan har akai inda sunayen da ke alif, alhamza da wani, haka dai haka tarkibin yake. To abin da yake cewa yanzu a duba madda, wato a duba inda dalun, Wawun da nunun suka haɗu a ina? Sai ya ce fi sihah, a cikin littafin as-sihah lil Jauhari na al'allamatul Jauhari. Gashi can muna da shi ainihin wannan littafi. Wal Qamus al Muhit, da kuma al Qamus al Muhit lil Fairuz Abadi, na Fairuz Abadi, shi ma duk yana nan. Wa Tajul Arus, da kuma Tajul Arus lizzabidi, na Zabidi. Waɗannan littattafan, hatta ambatan sunayensu da faɗin sunayen malaman, in ba kai karatu inda aka koya maka da baki ba, dan bi mujarradin ka je kasuwa ka siyo su ka tara su a ɗaki, ba za ka iya amfani da su ba. Sunayen ma ba za ka iya karanta su ba. Ina fata an gane. To waɗannan dai littattafai ne waɗanda yake na daga cikin littattafai mafi inganci a babin bincike game da abin da ya shafi ainihin wato lugha. Sannan za ka zo ka ji Lisanul Arab na al'imam Ibn Manzur al-Ifriqi. Waɗannan duk suna daga cikin littattafan da malaman duniya suke mudawala, wato suke amfani da su wajen binciken ainihin wato kalmomi na harshen Larabci. Su da dama kuma waɗannan malaman suna ƙoƙarin tacewa da tantance maka kalmomin da asalinsu ba Larabci ba ne in suka kawo maka. Wasu malaman kuma sukan yi ƙoƙarin nuna maka ai wannan kalmar ma da aka gama fassara maka ita, sai a ce maka ta zo a Ƙur'ani, sai ka maka wuri kaza, a hadisi ma ta zo, kamar shi Malam Ibn Manzur al-Ifriqi yakan yi ainihin wato haka. Allah ya taimaka. Wa fil istilah, yanzu dai kowa ya fahimci mecece kalmar tadwin ko? Ma'ana kalmar tadwin, abu na farko ka sani asalinta ba Larabci ba ce, amma Larabawa sun are ta, ta juye ta zama yarensu. Kuma abin da ake nufi da tadwin ba kwafowa daga wani wuri zuwa wani wuri ba, a'a, wannan tansikh kenan. Me ake nufi da tadwin? Abu ne ya warwatsu, ya barbaje, sai ka rinka bi kana tattaro shi kana tarawa wuri guda, shine tadwin. To ku bambance tsakanin tadwin kenan da kuma naskh. Wato naskh shine daga nan yake a haɗa tsab, sai ka kwafe shi sai ya dawo ka sake rubuta shi a nan. Naskh kenan. Amma can yana rubuce, can akwai shi, can akwai shi, can akwai shi, sai ka ɗauko shi sai ka shirya shi a wuri guda, to sai a ce dawwanta. Yanzu ina zuwa, kun fara fahimta alaƙar kenan wannan kalmar da abin da ake magana shine asalin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wane ya haddace biyar can, wane ya rubuta uku can, wane yana da takwas can da ya rubuta, wane ya haddace guda 30 ya rubuta biyar. Kaga suna me? Suna warwatse. To sai aka bi aka tattara su, shine sai a ce tadwin. Kun fahimta? Na'am. A wannan za a zo kan shi, za a zo kan shi. Na'am, insha Allah. Kun fahimci abin da ake nufi da wannan? Yawwa. Kuma tadwini galibi yakan faru ne a halin farko. Ku kiyaye, a halin farko wani bai taɓa yin irin wannan abin ba sai kai. Shi yasa sai kaga kalmar tadwin ɗin akwai ƙarancin amfani da ita. Sai Malam ya ce wa fil istilah, amma a istilahan cafa, yusta'malu tadwinu bi ma'anar tasnif wa ta'alif. Ana amfani da kalmar tadwin da ma'anar tasnifi da ta'alifi. To kaji malam, ko kun fahimta? Ya yi tambayar mai ta'alif, na ce ya haƙuri, ga ta za a zo. A lugance kun ji ma'anarta, amma a istilahance sai aka koma ana amfani da kalmar da ma'anar tasnif da ta'alif. To menene ma'anar tasnif? Tasnif shine ka zauna ka rubuta abu a halin farko, halin da wani bai taɓa rubutu a kan shi ba, sai a ce sannafta. Allafta kuma abin da wasu suka rubuta, sai kai kuma ka rinka bi kana tsukurowa ka haɗa wani abu. To a nan in mun so mu bambance waɗannan kalmomin, a lugance ne kaɗai za a iya bambance su, amma a istilahance fa, Malam ya ce duk ana amfani da su a wuri guda.
Kenan yanzu a lugance shine na faɗa mana. Tasnif shine in zauna sai in rubuta wani abu wanda wani bai taɓa zama ya rubuta ba. Sai a ce sannafa, wato ya fannantar da wani abu, ya zo da wani fanni da wani bai taɓa yin shi ba. To amma allafa fa shine daga cikin abubuwan da wasu suka rubuta, sai in zo zan yi rubutu irin nasu, amma sai rinka ɗibowa daga gare su ina haɗawa a wuri guda. To dawwana fa shine abin da yake warwatsa a mabambantan wurare, sai in yi ƙoƙarin tara shi. Kenan a lugance in ka so ka bambance ta'alif da tasnif, sai ka ce ta'alif shine abin da wasu suka rubuta a tsare, kai ma ka zo kana son ka rubuta naka a tsare, amma ka ci amfanin nasu ta hanyar gutsurowa daga gare su, ka haɗa wuri guda. Amma dawwana fa abin da wasu sun rubuta ne ba a tsare ba, kawai sun rubuta ne don su ajiye, for documentation, sun ajiye ne kawai. Sai kai kuma ka zo sai ka haɗo wannan abu a matsayin kai ma ajewa ce da tarawa. To sai wani ya zo ya fara tsara abin a bisa, ya ce babin kaza, babin kaza, sai a kira abin ta'alifi, ko sai a kira abin tasnifi. To wannan kamar yadda na ce muku fa duk ana magana ne a me? A lugance. Amma a istilahance malam ya ce duk ana amfani da kalmomin suna da ishtirakin ma'ana, wannan tana iya wakiltar wannan, wannan ana iya amfani da ita. Amma sunnatu fil lugha, ita kuwa sunna a lugha, fahiya sairatu wat tariqa, ita ce as-saira, tafiya. Kaka karanta wannan wuri asira, ba sira ta tarihi ba. As-sairatu, sinun da shadda da fataha, sa sa ta ɗau, ko a ce sai ta ɗauri ya'un, sai zama saira. As-saira tafiya. Sara yasiru sairatan. Ko kun fahimta jama'a? As-saira tafiya, wa tariqa da kuma hanya. Hasanatan kanat aw qabihatan, mai kyau ce ko mummuna, sai a ce mata sunna. Hanya mai kyau za a iya kiranta sunna, mummuna hanya za a iya kiranta sunna. Haka tafiya mai kyau, a ce tafiyar suwa ne kyakkyawa ce, za a iya kiranta sunna. Tafiyar suwa na mummuna ce, ba wai lallai tafiya ta kafa ba, tafiya ta ma'ana, a ce irin tafiyar ƙungiya kaza, irin tafiyar ɗariƙa kaza. Ko kun fahimta? To sai malam yake cewa wa minhu, na daga cikin ma'ana ta lugha, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama, magana da annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa a musulunci. Me yake nufi? Wanda ya hanyantar da, wanda ya kawo wata hanya kyakkyawa a musulunci, falahu ajruha, yana da ladanta, wa ajru man amila biha min ba'dihi, yana da ladan wanda ya aiki da wannan kyakkyawa hanya a bayan shi, min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage ladan waɗannan da suka gabata da komai ba. Ma'ana aka tashi ba da ladan waɗanda suka biyo baya, za a ba su nasu ladan daga taskar Allah, ba daga cikin ladan waɗanda suka fara bi ba. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, wanda kuwa ya ƙirƙiro wata hanya mummuna a cikin musulunci, kana alaihi wizruha, yana da laifinta, wa wizru man amila biha min ba'dihi, yana da kuma laifin waɗanda suka yi aiki da ita a bayan shi, min ghairi an yunqasa min auzarihim shay'a, ba tare da an rage komai na zunubansu ba. Za a ɗibo zunubai a jabga mai daidai da gwargwadon mugun aikin shi, ba za a rage da gwargwadon ainihin wato nasu ba. Wannan hadisi mala ya ce rawahu Muslimun fi kitabil ilmi. Duk abin da muka karanta, in malam ya fitar da bayani a ƙasa, za mu bi mu karanta shi, don ina son mu karanta littafin ne kaf, ai mishi kyakkyawar fahimta insha Allah. Muslim ya ruwaito wannan hadisi fi kitabil ilmi, a cikin littafin kitab, wato a cikin Sahihu Muslim, A cikin Kitabul Ilmi fi min sahihihi, a ainihin wato sahih ɗin shi, lamba hadisi na 15, shine ma'ana haɗin da kuka gani. Haɗin ai hadith rakam 15, hadisi na 15. Ko kun fahimta? To kun ji wannan jama'a. Wa minhu qawlu Khalid ibn Zuhair al-Hudhali. Ku tsaya tukuna, kar ku rinka yin gaggawa. Wato in ba ku gana buɗe shafin ba, ku tsaya tukuna, don so muke ka tsaya ka nakalci karatun. Ba wai so ake hatta su yanzu wannan mawaƙi ne, amma ya kamata ka nakalci ya ake faɗin sunan shi, don kar ka je kana kwafsawa. Ya ce na daga cikin wannan ma'anar magana da Khalid ɗan Zuhair al-Hudhali ya faɗi a cikin waƙen shi. To a nan sai ku natsu da kyau ku ji. Akwai abubuwa da dama jama'a waɗanda wato ni da nake waɗannan wa'azozi da karatuttuka muke haɗuwa da wasu ustazai na wasu garuruka waɗanda lil'asaf a inda suke su ba su samu gatan irin waɗannan karatuttukan ba. Wasu abubuwan sukan zame musu baƙi. Misali, mun taɓa haɗuwa da wasu suka ce sukan ji ina yawan kawo waƙoƙi a cikin wa'azozina da abin nan. Na ce wannan sunna ce ta magabata a cikin ainihin karatuttukansu da wa'azozinsu, su kawo waƙa ta jahiliya su yi hujja da ita don ma'anar wata kalma ta fita ko kuma sharhin wata al'ada ta Larabawa da ake so ta bayyana ta bayyana. Na ce don haka shi kanshi uban tafiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi istishhadi da waƙoƙi na jahiliya. To in ya zama ku Annabi yayi ya fi mu imani da tsoron Allah da tawakkali da sanin munin jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa a cikin hadisin da Muslim ya ruwaito, asdaqu kalimatin, kalma mafi gaskiya da aka faɗe ta a jahiliya, sai rera waƙa ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilu. Wannan mawaƙi ne na jahiliya. Duk wani abu, duk wani hayaniya, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Annabi ya shaida da wannan waƙa ce ta jahiliya. As-sayyida Aisha ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, za mu je gida kaza, za a kai amarya, mutanen Madina, gashi mun zo baki kaza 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 kaza. Annabi ya ce to in kun je wacce ƴan waƙa za ku yi musu a gidan? Ta ce ai ni ban yi wata waƙa a amare ba, mu da muka girma gidansu Abubakar Siddiq zikiri ake ta ana kuka a gidan ba a waƙa. Ce to ba za ki ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum walaula dhahbul ahmar ma halna biwadikum. Duk waɗannan waƙoƙi ne daga cikin waƙoƙin jahiliya. Littattafan Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi suna cike da ainihin waƙoƙi irin wannan. Ita kanta Aisha ta ruwaito irin wannan waƙa daga bakin wata baiwa baƙar fata, ta ce kullum wannan waƙa baiwa ta zo wurina sai in ji tana waƙa wa yawmal wishahi min a'ajibi rabbina ala innaha min baldatil kufri anjani. Kullum ta ce ke wannan dattijo a wannan waƙa ni ban gane ma'anarta ba. Kullum sai ke ce wa yawmal wishahi, ranar gyale, min a'ajibi rabbina, wannan rana mun ga mamakin Ubangijinmu, ala innaha min baldatil kufri anjani, wallahi daga ƙasar kafirci ma ni Allah ya kuɓutar da ni. Me fahimta, me ake nufi da wannan waƙa? Sai ta ce kin ganin nan ni baiwa ce, ina cikin wasu Laraba amma ni kadai ce baka fata. Ran nan sai aka yi amarya, da aka yi amarya tana da gyale ita amaryar, ko ka ce murjani haka, amma ja ne dai. Shikenan sai shirwa da ta zo ca take nama ne, shirwa da ta zo fi sai ta fige gyale ko kuma murjani ta tafi da shi. To shikenan aka duba aka duba, ni da nake baiwa sai aka ce ni ce na sata. Ta ce aka yi ta bincike na, ta ce har farji na sai da aka buɗe aka duba. Ta ce ana cikin haka sai ga shirwan nan ta jeho wannan gyale ya faɗo. Sai na ce to gashi nan abin da kuka tuhumce ni. Ta ce to daga nan ne nake rera a kaina wannan waƙa in ina cikin nishaɗi. Kin ji fassarar waƙar. Wa yawmal wishahi, ranar satar gyale, min a ajibi rabbina, mun ga mamakin Ubangiji, ala innaha min baldatil kufri anjani. To.
To ire-iren wannan yana nan cike a cikin waƙoƙi, a cikin ainihin maganganun salaf. Sayyidina Ali cewa yake: "Alaikum bi ash'aril arab fa innaha diwanuhum." Ku rinka karanta waƙen Larabawa domin diwaninsu, taskarsu, kundin tarihinsu yana cikin waƙoƙinsu. Al-Imam Shafi'i yayi waƙa, yayi waƙa, yayi waƙa, yayi waƙa, sai yake cewa: "Walaula shi'ru bil ulama'i yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi." Yace ba dan waƙa in te yawa a bakin malamai tana zubar da su ba kuma, yace da sai na fi Labidu waƙa. To wane ne Labid ibn al-Asam ɗin nan? Shine wannan mawaƙin da Annabi yake kwafo waƙa shi yana cewa: "Ala kullu shay'in ma khala Allah batil." Ashe kenan abin da ni Albani nake ba biɗa bane, ba sabon abu bane. Mai yiwuwa kun yi rashin sa'a ne a garurukan ba ku samu malaman da suke muku irin wannan manhajiyar ba, sai dai a ta dura muku karatu ana ta kuka. Ba mu ce babu laifi ba, amma kuma mu ɗin da muka zo in ana karatun a ɗan rero waƙa, a ɗan rero waƙa ba laifi ba ne, domin ba kawai waƙa ce ake kawowa ta Bob Marley ana tashi ana cashewa ba. Waƙe ne ake kawowa bil munasaba, na munasabar a yi sharhin wani abu don a fahimce shi, na a yi sharhin wata kalma don a fahimce ta. Wannan waƙa ta jahiliya ce ko ta musulunci, ta halatta. Sai na ce ku karanta Fiqh Sunna, sai da ya kulla babi na musamman akan ina hukuncin yin waƙa ma a cikin masallaci. Mai yiwuwa wannan na daga abin da yake zuwar muku, ai a masallaci ake karatu kuma a zo ana waƙar jahiliya. Sai Sayyid Sabiq ya kawo dalilai da ke tabbatar da cewa sahabbai sukan zauna a cikin masallacin Annabi suna yin waƙoƙin jahiliya, har wani lokacin Annabi ya ji sai ɗan yi ɗan murmushi haka. Ko kun fahimta jama'a? Wannan kenan. Don haka na ce sai ku ji wani lokacin ba mawaƙan Larabawa ba, har mawaƙanmu na nan ƙasar Hausa sai ku ji ina rera waƙarsu. To menene zai taso maka a matsayinka na ustazu? To yanzu Malam Albani yana sauraron waƙa sosai sosai, ina saurare, don ba saurare ne na nishaɗi ba, saurare ne saurare na adab. Ma'ana irin yadda muke karanta waƙoƙin Larabawan jahiliya, a cikinsu akwai batsa, akwai hija'i, akwai zambo, akwai abubuwa ga su nan birjik, duk shegantakar jahiliya tana nan a cikin waƙensu. Wani zaka ji zina yake wa yabo, wani zaka ji giya yake yabo, wani zaka ji ɗan fashi da makami ne, wani ɗan tauri ne. Amma shin a matsayinka na malami zuwa kai kana karanta waɗannan waƙoƙi na jahiliya don ka ji labarin zinace-zinace da shaye-shayen giya? A'a, yana da alaƙa ne da ilimi, saboda waɗanda ƙur'anin ya sauka a cikinsu irin waɗannan kalmomin suke amfani da su. To kana son ka samu almalaka ne, allughawiyya alqawiyya, ka samu ƙarfi game da gogewa ta harshen ainihin Larabci. Don haka ka biyo ta kan wannan. Shi yasa a nan Zaria in mutum ya je zai yi shu'ara a zaure, sai a ce karatun banza wanda ɗan banza baya yi. Shi karatun na banza ne, don duk 'yan iska ne aka tara maganganunsu, amma kuma malamai ne za a gani da tumatumin rawuna suna yi. Ko kun fahimta? To ai shine Sayyidina Ali yake cewa: "Alaikum bi ash'aril arab fa innaha diwanuhum." Sayyidina Ali da yake faɗin haka yana nufin al'arabu arabul islam, al'arabu ma qabla al-islam, domin su ne suka yi waɗannan waƙoƙin, al-mu'allaqatu saba da sauransu. Ko kun fahimta jama'a? To gaskiya saboda Allah, wannan bai saba manhajin salaf ba ko kaɗan. Ko kun gane wannan da kyau jama'a? Don haka hatta mawaƙanmu na nan na ƙasar Hausa suna da kalmomi waɗanda akwai fasaha a ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi cikin hadisin Bukhari ya ce: "Inna mina shi'ri la hikma, a la sihir." Daga cikin waƙa akwai wadda take sihiri ce. Ma'ana abin da wannan magana take nufi shine daga cikin waƙa akwai wadda take akwai hikima, hikima wadda zaka ji ta ɗauke hankalinka. Ko kun fahimta jama'a? Duk in ka je kana sauraron waƙoƙin Shata, Ɗan Ƙwairo, Ɗan Anace, Jan Kiɗi, Kassu Zurmi da makamantan, sai kaga duk abubuwan da ke cikin waɗannan da irin siffofin waƙoƙin jahiliyan nan, sai ka gansu a cikin waɗannan mawaƙan na Hausa.
To tunda wannan harshen Hausar shine harshen da muke da'awa da shi, shine harshen da muke fassaro waɗancan abubuwan na Larabci da su, me aibi idan mun tsaya mun koya? Sannan jama'a, ya fi shekara 25 na yi diploma akan harshen Hausa a Jami'ar Bayero, wanda kenan kaga wannan ya zama wani abu ne wanda ba zan iya raba rayuwata da shi ba. Ma'anar wannan magana shine, a lokacin ana koya mana fa, zuwa za a danna kaset a ce ku saurare shi, ko saurara sai a kashe, sai a ce da me da me za ku iya cirewa a cikin kaset ɗin, kowa ya je ya rubuto. Sai malam ya fita ya ba ku wuri, sai ku zauna, sai ku rubuta kaza, ku rubuta kaza, ku rubuta kaza. Don haka za ka same ni ko a yanzu lokacin har gidan rediyon Najeriya na Kaduna sun san ni akan haka jama'a. Yanzu haka akwai waƙar da nake neman su ɗaukan mini, amma ita asalin waƙar tana kan garmaho ne irin na da. Ana son a samu converter ne daga garmaho ɗin wanda zai tura shi cikin kaset na rediyo. Ita ce waƙar Balangwaggo da suke sawa. Za ka ji sun sa ta a Rediyo Najeriya Kaduna, amma daga faifai ne suke sa ta, ba ta a kaset. Wadda za ka ji Shata yana cewa, "Binni zani in sheƙe ayata, in komai kuma ba a komai, kuma komai ni ce duk sai a bani," sai ce albarkacin Balangwaggo. Yanzu a nan jinas ne ya yi maka fa. Jinas ne yanzu wannan. Ya ce binni za shi ya sheƙe ayashi. Me yasa? Shata mutumin Huntuwa ne. To Huntuwa kuma in ka haɗa ta da Katsina to kamar ƙauye ce. Na haka duk sanda ka ji Shata ya ce binni, binni, to Katsina yake nufi. To binni zani in sheƙe ayata, ma'ana Katsina zan je in sheƙe ayata. Sai ce kuma in komai, ma'ana in yi duk shegantakar da zan yi, kuma ba a komai. Komai a nan kuma hukunci, ba doka. Kuma komai na ce, ma'ana duk dukiyar da nake so da kuɗi da darajar da nake so duk sai a bani. Sai ce amma albarkacin Balangwaggo. To bincike nake musamman akan ita waƙar, har shi Balangwaggon yanzu ya tsufa dab, ya abin nan, har so nake in je in yi hira da shi, in je in sajjala irin waɗannan abubuwan. Saboda me? Yadda waɗannan malaman na lugal Arabiya, malaman hadisi, suka bi suka rubuta mana waɗannan abubuwa game da Arabiya, game da kaza, game da kaza, dole ne mu ma mu tashi mu yi wa harshen Hausa haka. Profesa Ibrahim Yaro Yahaya misali, na yi karatu a wurin shi, ƙwararren malami ne game da harshen Hausa, rubuce-rubuce yake yi akan waɗannan abubuwan. To amma shi kuma ba malami ne zaka ce na addini ba, don haka tsabar adab ɗin ne na Hausa. To mu kuma yanzu muna son mu rubuta abin da yake adabin Hausa, alaƙar shi da addini. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka wannan na ba da amsa ne akan irin waɗannan itiradat ɗin. Ya ce malam gaskiya mu dai kawai waƙen nan ne da mukan ji. A'a, ai ba waƙe ne kawai ana cikin karatu shikenan a tsaye da hadisi a tashi ana disco irin na Bob Marley, ko kuma ana backsliding irin na Bob Marley ko Michael Jackson, ko ana break dance ba. A'a, abu ne yanzu kaga alaƙa ce ta kawo. Kun ga ai sai da ya kawo ya ce a cikin hadisi ga kalmar ta zo da ma'anar lugha, sai ce to a Larabci ma ga ta ta zo. Ya ce, "Fala tajza an min sunnatin anta sirtaha, fa awwalu radin sunnatan man yasiruha." Wannan waƙa kowa zai ƙoƙari ya haddace ta, da haka ne ai ake ɗan tattarawar. Yanzu nan zaka ga wannan waƙar, sai ka je ka bincike ta, ina za ka same ta? A cikin Dawawini Shu'ara. Ga su nan birjik kanta guda, duk mun tara muku duk wata waƙar jahiliya ko ta musulunci suna nan a ciki jama'a. Sai ka je sai ka bincike wane ne da wannan sunan Khalid ibn Zuhair Al-Huzali. Sai ka je ka bincike wane ne shi, yaya tarihin shi, ina waƙoƙin shi. Yanzu wannan min al-Bahr Tawil, waƙa ce mai tsawo amma sai aka yanko iya inda ake buƙata. To sai ka je ka ga sauranta. Ma'anarta shine, fala tajza an min sunnatin anta sirtaha, kar kai gajan haƙuri game da wata hanya wadda kake binta. In ka kama hanyar Kano kana tafiya, kar kai gajan haƙuri ka ce kai hanyar nan ta yi nisa, hanyar nan ta cika gargada, hanyar nan akwai 'yan fashi da makami. Ya ce ka yi haƙuri, kar kai gajan dangana, ka haƙura ka ci gaba da bi. Sai ya ce domin fa'awwalu radin sunnatan man yasiruha, farkon wanda ke jin daɗin hanya ko kuma farkon wanda ya yarda da hanya shine wanda ya bi ta.
Ma'anar wannan shine kafin kai wani ya wuce ko? Da ya wuce ɗin nan ya wuce irin abin da ka wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Menene ya kai shi? Haƙuri ko? Kai ma haka kar ka gajen dangana, dan in ka dawo ɗin to ta ina za ka bi? To abin da ake so a kawo maka yanzu ba wai wani wa'azi ne a cikin wannan waƙa ba balle a fashe da kuka da a'a, abin da ake so a ce maka asalin kalmar sunna, kaga da ya ce min sunnatin, me yake nufi da sunna a nan? At-tariqa. Sai ya ce fa awwalu radin sunnatan, ai fa awwalu radin tariqatan man yasiruha. Shine kawai shahidi. Kuma barin gaya muku, wallahi in kai karatun adab, ka karantu a adab, sai ka shekara da shekaru baka duba dictionary ba, saboda kusan duk mafi yawancin kalmomin da za ka yi ta karo da su a rubuce-rubucen malamai zai zama ka karance sa adab. Shi yasa muka zo muka fara adab a makarantar nan, komai zai tsaya cik ne, za a koma samfare rashi ne za a yi ta yi laila nahar, a haddace, a karanta, a yi sharhin waƙoƙi da yawa, saboda Allah ya azurta mu da waɗannan ilmomin kuma da littattafan waɗanda su ne kayan aikin. Sannan da kuma karantar da adab bi ahdathi tariqa. Muna da program na adab akan kwamfuta wanda lokacin sai mu loda shi akan ainihin systems ɗinmu, sai a zo kuna zaune a karanta, a karanta, sai kuma a sa a cikin ainihin wato kwamfuta, tana bi tana karantawa, kana ji kana ma'ana dai hanyar da zai taimaka maka ka fahimci abin cikin sauƙi, kai kuma ka je ka dage. A rana ɗaya a baka hadda a ce baiti 17, je ka ka haddato shi. In ka je ka haddato kana munna, sai a ce to ga kuma wani baiti 56, ka je ka haddato shi. Ko kun fahimta? Ka je ka tursasa kanka ka karanta ka haddace shi. To fa za ka zo duk wata kalma ana faɗanta sai ka ce a wannan kalma ai ma'anarta kaza ne. Ba ku ji mawaƙin jahiliya ya ce kaza ba? Ba ku ji wane kaza kaza ya ce ba? Ba ku ji kaza wane ya ce ba? Shikenan. Ana ta kayan dictionary, kai ba ruwanka, ka riga ka gama, kai kanka ne dictionary kanka. To wannan gaskiya tariƙa ce salafiya wajen karantar da ilimi daga cikin ilmomin magabata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na haka sai ka fara da wannan waƙen: fala tajza'an min sunnatin anta sirtaha fa awwalu radin sunnatan man yasiruha. Kuma ka samo wa kanka irin muryar da zaka rinka yi da ita, domin waƙe ne wannan, ba irin waƙe ne wanda shari'a ta hana da mu wata, a'a, kai ne zaka sarrafa da muryarka. Za ga wani malamin in ya zo yana karatu irin wannan, in ya zo karanta waƙa sai ka ji ya sauke murya, sai ka ji muryar ta zama wani salo daban don ta bambantu daga sauran muryar karatun da yake. Wa min ma'aniha fil lughati aidan. To yanzu kun ji ma'anar sunna a lugha shine me? At-tariqa, as-saira ko? To sai ya ce daga cikin ma'anonin sunna kuma har wa yau, husnul ri'aya, kyakkyawar kula, wal qiyamu ala shay'i, da tsayuwa akan abu don kula da shi din. Wa zalika min qawlil arab. Wannan ma'anar ku an samo ta ne daga maganar Larabawa. Kaga a nan ba wai waƙe ba ne, amma Larabawa akan ji sukan ce sannar rajulu ibilahu, sannar rajulu ibilahu, ai ahsana ri'ayataha, mutumin ya kula da raƙuman shi. Ma'ana idza ahsana ri'ayataha, idan ya kula da ainihin wato kiwonsu, wal qiyama alaiha, da kuma tsayuwa a kansu, sai a ce sanna. Ko kun fahimta? Kenan yanzu za a iya cewa sannar rajulu ahlahu, sannar rajulu ahlahu, mutumin nan yana kula da iyalan shi ko ya kula da iyalan shi. Ko kun fahimta jama'a? To wannan kuma kaga cikin maganar Larabawa ne aka samu. To wannan kuma malam ya ce unzur maddata sannana fi sihah, ka duba wannan kalma ta sinun da nunun guda biyu a cikin littafin as-sihah na malam Jauhari, wa Lisan al-Arab, da kuma littafin Lisan al-Arab libn Manzur na al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi. Ina fata an gane. Galibin kuka ji a wancan lokaci an ce al-Ifriqi, ana nufin mutumin Tunisia. Mutanen Tunis galibi su ne ake ce musu, don asali wannan wurin ne ake ce mishi Afirka, Da ainihin Larabci, sai kuma sunan, kaga arewacin Afirka kenan a yanzu, sai sunan ya mamaye duk wannan nahiyar gaba ɗaya. Wa fil istilah, malam ya ce wa fil istilah, amma a istilahan cafa, me yake nufi da istilahance? A wurin malamai waɗanda ke bincike game da ilmomin sunna da usulul fiqh, tutlaqu sunna wa yuradu biha iddatu istilahatin. Ita sunna kai tsayen aka faɗe ta, to akan nufi ma'anoni da yawa, akan nufi istilahohi da yawa. Awwalan, ma'ana ta farko, qala Ibn Manzurin, al-Imam Ibn Manzur ya ce, wa kad takarrara fil hadith dhikru sunna wa ma tasarrafa minha. Yace a cikin hadisi an yawan maimaita ambatan sunna da kuma kalmar da take ta sarrafo ne daga ita sunna ɗin. Misali, ko dai ka ji an ce sunnar kai tsaye, ko ka ji an ce man sanna haza, kaga kalmar sanna ta taso ne daga sunna. Wal aslu fiha, ya ce to asalin ma'anarta, wal aslu fihi, asalin ainihin wato ma'anar wannan kalma ta sunna fihi a cikin ainihin hadisi, at-tariqatu was-saira. Wa idza utliqat fi shar'i, to in aka faɗe ta a shari'a kai tsaye, fa inna ma yuradu biha ma amara bihi Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ana nufin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi, wa naha anhu, da abin da Annabi ya hana, wa nadaba ilaihi, da abin da ya so a yi, ƙaulan ta hanyar magana, wa fi'ilan, da kuma ta hanyar aiki, mimma lam yantiq bihil kitabul aziz, wanda Alqur'ani bai faɗi ba, Annabi ne ya aikata ko Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallama, sai a ce to wannan abin ya zama sunna. ولهذا يقال في أدلة الشرع, dan haka a cikin dalilai na shari'a sai ka ji an ce alkitabu wa sunna. In aka zo ana magana dalilai na shari'a, menene dalili a shari'ar Musulunci? Sai ka ji an ce alkitabu wa sunna, ay alqur'anu wal hadith. Sunna din a nan ma'anar ta hadisi. Wannan magana ya ce a duba ainihin maddata sannana ita ma fi lisanil arab. Thaniyan, na biyu, wa qala al-Imam Shatibi, al-Imam Shatibi yake cewa wa yutlaqu lafdhu sunna aidan fi muqabalati al-bid'ah. Yace har wa yau lafazin sunna akan faɗe shi da nufin kishiyar bid'a. Akan faɗi sunna da nufin kishiyar bid'a. Fa yuqalu, sai ka ji an ce fulanun ala sunnatin, wani akan wata sunna yake, idza amila ala wifqi ma amila alaihi nabi sallallahu alaihi wa sallam, in yi aiki daidai da na Annabi sai a ce ala sunna. Wa yuqalu fulanun ala bid'a, sai kuma ka ji an ce wani akan bid'a yake, idza amila ala khilafi zalika, in kuma shi yana aiki sabanin sunna. Kun ga yanzu menene sunna ke nufi a nan? Akasin bid'a. Wannan magana ya ce a duba littafin Al-Muwafaqat lil Imam Shatibi a cikin ainihin wato mujallad na 4 daga shafi na 3 zuwa shafi na 4. Thumma qala aidan, har wa yau dai kuma shi al-Imam Shatibi ya ce wa yutlaqu lafdhu sunna ala ma amila alaihi sahaba. Har wa yau akan faɗi sunna da nufin aikin sahabbai. Wujida zalika fil kitabi aw lam yujad, an samu wannan a Qur'ani ko ba a samu ba, in sahabbai suka yi aiki da kaza ma sai a ce wannan sunna ne. Me yasa? Likaunihi ittiba'an li sunnatin thabatat indahu. Ba dan komai ba sai a ce saboda waɗannan sahabban sun yi haka ne dan wata sunna da ta tabbata a wurinsu, ba son zuciya ba ne. Lam tunqal ilaina, sai zama ita wannan sunna ba a ɗauko ta an kawo ta gare mu ba. Kenan aikinsu ne ya bayyana wannan abin sunna ne. A ijtihadan, ko kuma wani ƙwazo ne wanda suka yi na ijtihadi, mujtama'an alaihi minhum, wanda suka haɗu a kan shi, aw min khulafa'ihim, ko kuma wanda khalifofinsu suka yi. To me yasa sahabbai za su yi abu wanda ba a zo mana da lafazin Annabi cewa wannan abin sunna ba ne, kuma aikin sahabban mu ce sunna ne? Me yasa khulafa'u za su yi abu Wanda ba mu ga hadisi akan haka ba, amma kuma tunda khulafa'u ne suka yi, sai mu ce wannan sunna ne. Yace saboda magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati", ku bi sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da kuma sunna khalifofi shiryayyu, almahdiyina, waɗanda suke masu shiryarwa. Yanzu wannan hadisin ya zo da bayani akan Annabi yana da sunna, khulafa'u su ma suna da sunna. To amma ana nufin wani abu wanda su khulafa'u suka zo da shi ya saba wa abin da Annabi ya yi? A'a. Misali yanzu, tara Alƙur'ani ya zama littafi, wannan abu ne wanda babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma kuma sai ga waɗannan khulafa'u sun zo sun yi shi. Wannan tarawar da khulafa'u suka yi, idan ka ce sunna ce ta Annabi, sai a ce to ai Annabi bai faɗi ai ba. Idan kuma ka ce bid'a ce, sai a ce to karo yayi da abin da Annabi yake a kai? Sai a ce a ashe kaga idan waɗannan sahabbai suka ga wata maslaha ga abu suka yi shi domin ci gaban musulunci ko murƙushe wata fitina, kuma suka haɗu akan yadda da haka, to wannan ya zama sunnar sahabbai. Idan khulafa'un ne, sai a ce sunna khulafa'u. To me yasa za a kira wannan abin sunna? Saboda ga Annabi ma ya ce wa sunnatul khulafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi ya shirya, ya siffanta su da su shiryayyu ne, ba batattu ba, su jagorori ne na shirya, ba jagorori ne na bata ba. Kenan yanzu haɗa Alƙur'ani ya zama littafi sunna ce ta khulafa'u. Amma kuma wannan sunnar ta samo asali da ishara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta samo asali da ishara Alƙur'ani, domin Alƙur'ani da yake ta kiran wannan littafi alkitabu, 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 a san da yake kiran shi da alkitabu a lokacin ai bai tattari ya zama kitabu ɗin ba. Ishara ce akan kenan nan gaba zai zama alkitabu. Ko kun fahimta? Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunnar shi ya ambaci cewa da sahabbai suka ce mishi ko za a samu wasu mutane waɗanda suka fi mu daraja ko suka samu wata daraja wadda mu ba mu samu ba, sai Annabi ya ce za a samu wasu mutane da za su samu darajar da ku ba ku same ta ba. Kenan ba wai za su fi ku daraja ba, amma akwai wata nau'i ta daraja wadda su za su samu, ku ba za ku samu ba. Sahabbai suka ce wace iri ce? Sai ce waɗannan mutane za su zo ba su taɓa ganina ba, ba su ga wanda ya ganni ba, ba su ga wanda ya ga wanda ya ganni ba. Za su samu Alƙur'ani ne a rubuce a tsakanin bango da bango, sai su karanta shi, sai su yi imani da shi. Yanzu cewar Ƙur'ani yana tsakanin bango da bango, a lokacin Annabi babu haka. Kenan ishara Annabi ya akan za a haɗa shi, kenan zai zama littafi. Don haka aikin da sahabbai suka yi na tara shi bai zama bid'a ba. Ku karanta wannan hadisi, yana nan a farko farkon tafsirin Ibnu Kasirin da tafsirin Ibnu Jaririn a ƙarƙashin allazina yu'minuna bil ghaibi, allazina yu'minuna bil ghaibi, daga sahabi Abdullah dan Mas'udin. A ƙarƙashin wannan jama'a, kun ga duk abin da yake sunna ce ta sahabbai ba zai zama sunnar tasu ba in sun yi saɓani a kai. Amma in har dukkansu suka haɗu a kai, ya zama me? Ya zama sunna. Don haka haɗa Alƙur'ani yanzu sunna ce ta sahabbai waɗanda suke khulafa'u ne, shiryayyu masu shiryarwa, ba ɓatattu ba, ba masu ɓatarwa ba. Na biyu, lokacin da aka zo aikin haɗa Alƙur'anin nan, an samu wata fitina, ita ce kowa ya je ya rubuta Alƙur'ani, wasu ma an samu wasu ayoyin da aka shafe su. To me zo ya faru daga baya? Da Sayyidina Usman ya sa aka yi wannan aiki, da Sayyidina Umar da Abubakar suka haɗu suka sa aka yi wannan aiki da amincewar sahabbai. Ku ji jama'a, da amincewar sahabbai sai aka samu ƙur'ani guda ɗaya wanda aka kira shi Nuskhatul Um. Wato wannan shine Alƙur'ani sukutun da guda wanda duk Dukkan sahabbai kaf da Annabi ya rasu ya ba su sun amintu kan duk abin da ke cikin nan shine Alƙur'anin da Annabi yake nufin ya zo da shi. Kowa ya yadda? Eh. Don da aka tashi aiki, in kuka karanta Kitabul Masahif na Al'imamu Ibnu Abi Dawud da Abubakar, za ku ga aiki ne da suka yi wanda ba a taɓa wannan irin aikin a tarihi na bashariya na tantancewa da tacewa ba. Shine ka dubi yawan sahabbai, ka dubi yawan malamai da alarammomin cikinsu, sai da aka ɗauko su aka tara su suka zo. Idan aka zo aka rubuta aya kaza, duk wani Alaramma sai an ba shi takardar, sai ya duba ta, sai miƙa a ɗayan, sai miƙa wa ɗayan, sai miƙa a ɗayan. In dare ya yi sai a ce to a ajiye, sai gobe gari ya waye an natsu, sai a sake fitowa sai a zauna. Jiya akan wa aka kwana? Wane? Eh, to wane kai ma duba. Wane ba zai ce a arama tun da ka duba ai ina ina, a'a, kowa sai ya duba, har da Sayyidina Ali yana wurin, yana cikin alarmomin da aka yi wannan aikin edition din. Kowa ya amince? Eh. Sai a ce to kai Zaidu, kai ne dama kake rubuta Annabi in ya sauka da ɗimi-ɗimi, sake rubuta shi da hannunka. In ya sake rubuta sai a sake kewaya musu, to kun ga abin da marubucin Annabi ya yi, sallallahu alaihi wasallam, duk kun amince? Eh. Sai a ce to a aje wannan shafin. Da haka aka yi sai da aka haɗa Alkur'ani cif. To da aka yi sai aka aje shi. To duk wani rikici in ya taso sai a ce to a duba, in ya yi daidai da wannan a karɓa, in bai daidai da wannan ba sai a ce a janaka. Ana nan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, a zamanin Sayyidina Usman sai rigingimu suka yi yawa a garuruka. Yanzu an kashe rikici a Madina, amma nesa fa sai rigingimu suka yi yawa. Da rigingimu suka yi yawa sai aka ce to abin da za a yi, a zauna a kwafe wannan Alƙur'anin, duk abin da ke ciki a kwafe shi. Aka zauna a kwafe shi tsaf. Sai aka ce to a yi nusakh, a yi copies da yawa, a aika ƙasa kaza, gari kaza, wuri kaza. Duk sanda rikici ya taso muku to ga madogara nan. Ko kun fahimta jama'a? To shikenan, da rikici ya taso ko sai aka ce to duk a karɓo waɗancan ƙur'anan da wasu suka kwakwafa su da kansu ba tare da haɗuwar malaman sahabbai ba. Sai aka tattaro su, sai Sayyidina Uthman ya ce to abin da nake gani daidai shine za a ƙona waɗannan ƙur'anai saboda sun saɓa wa wannan da duk aka haɗu a kai. Kowa ya yadda, kowa ya yadda, hadda akwai presence, akwai Sayyidina Ali yana wurin. Aka haɗa aka ƙona waɗannan. To yanzu wancan aikin na tara Alƙur'ani a wuri guda sunnatul khulafa ce, don shawara ce wadda Umar ya kawo wa Abubakar yana khalifa. Har Abubakar ya ce don me za ka ba da shawara in yi abin da Annabi bai ba? Sai gamsar da shi da dalilai. Sai aka ce to a tara sahabbai, kowa ya amince, dukkansu suka ce sun amince. Musamman a lokacin an fahimci kafirai sun tayar wa wani makirci, duk wani Alaramma da suka sani sai su je su kashe shi. Kenan aka kashe alarammomin da sun haddace littafin aka ba shi a rubuce, nan gaba za a same shi? To kun ji makircin. To shine sahabbai suka gamsu. Dan kaga haɗa Alƙur'ani wuri guda ya zama mai sunna ta khulafa'u da sahabbai. To nau'i na biyu shine a yi multiple copies, a yi copy da yawa a aika garuruka. Wane ne wannan aikin? Sayyidina Uthman, da yarda suwa? Da yarda dukkan sahabban da ke duniya a wannan lokacin, hadda Sayyidina Ali. A ƙarƙashin haka wannan ta zama sunna ta Khalifa Uthman, ta zama ita ma sunna khulafa'u da sahabbai. Sai kuma ƙona waɗancan nusakh, waɗancan copies waɗanda akwai kurakurai a cikinsu saboda ba haɗuwa aka yi ba, kowa ya yi abin da zai ne. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kama a ce lacca ce na zo ina yi, kowa yana kwafewa shi kaɗai. Sai aka zo aka haɗu akan cewa to a zo a zauna a rubuta wannan lacca gaba ɗaya, a tace ta tun daga ƙa'idojin rubutu Har abubuwan da ke rubuce ciki, duk ɗaliban makaranta suka haɗu aka yi haka, sai a ce to yanzu kowa ya yarda da wannan a matsayin lecture note ko handout. Sai a ce eh, to wannan ita ce muzakkiran makaranta kenan, ita za a rinka yi. To sai ya zama wani sai ya zo da wata lacca irin wannan, amma kuma wadda take sabawa, tana da rikici. Me maganinta? Sai a ƙona ta, don duk abin da yake nufin ya kawo yana nan a cikin nan, kuma ita ta zo da rikici. Wannan aikin da Sayyidina Usman ya ba bid'a ba ce. Don haka ku karanta Kitabul Masahif da kuma farko-farkon tafsirin Al'imamu Ibn Jarir Tabari da farko-farkon tafsirin Al'imamu Al-Qurtubi. Waɗannan malamai sun ba da muhimmanci wajen tattarawa al'ummar musulmi cikakken tarihi da bayanan yadda wannan Alkur'ani ya zo. Da kuke jin ana cewa Mushafu Uthmana, ba wai ana nufin Uthman ne ya amfani da matsayin shi na mulki, shi alaramma ne kawai ya shiga ɗaki ya je rubuto shi ya zo ya ce to wannan ba ne, hadda Sayyidina Ali. Na haka duk zargin da Shi'a suke wa Alkur'ani nan da Sayyidina Uthman, by extension zargin yana karewa har ga Sayyidina Ali. Ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a? To in kun gane wannan, ina son in muku bayani ne wanda asali wannan bayanin kawai dan a fita daga rikicin menene hadisin nan yake nufi da ya ce sunnatul khulafa'i ar-rashidin. Ma'ana duk abin da waɗannan sahabbai da khulafa'u suka amintu da shi, to wannan abin ya tabbata a kira shi sunna. Ko kun fahimta? Don haka dukkanin sahabbai gaba ɗayansu suka amintu da cewa duk sanda za a rufe mamaci, to a rufe shi ya fuskanci alƙibla. Ba wani sahabi da ya inkarin haka. Don haka da suka zo saka Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka saka shi a nan cikin kabarin shi, amma sai ya fuskanci alƙibla. To yanzu wannan sunnar ta zama sunna ta sahabbai, ta zama sunna ta khulafa'u. To inkarin ta fa, ku ji, ɗaya ne da inkarin sunna Annabi. Domin ku ji, hadisin guda ɗaya ne ya ɗauko saƙon, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Don haka yadda take dole a bi sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haka take dole a bi waɗannan sunna ta waɗannan khulafa'u. Amma fa ka ji, idan su waɗannan sahabbai sun ɗauki wasu ra'ayoyi ne na fiƙihu mabambanta, to a nan kuma ba dole ba ne ka bi sai abin da ka gamsu da dalilin shi. A nan ba bambanci tsakanin sahabi Abubakar da sahabi Zaid. Wa yake da ƙarfin hujja shi za a bi magana shi. Amma in suka haɗu, to wannan babu makawa. To shine sai malam ya ci gaba da cewa, kun fahimta jama'a? Yawwa, wannan hadisi rawahu Ahmad fil Musnad. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi a cikin Kitabul Musnad a mujallar na 4, shafi na 126 zuwa 127. Wa Abu Dawuda fi Sunna, al-Imamu Abu Dawuda ma ya ruwaito shi a cikin Kitabu Sunna fi min sunanihi, na littafin shi Sunan Abi Dawuda, a mujallar ko juz'i na 5, shafi na 13, lamba hadisi ta 4607. Wa Abu Isa Tirmidhi fi Kitabil Ilmi min jami'ihi. Tirmidhi ma ya fitar da shi a cikin Kitabul Ilmi a littafin shi Aljami'ul Kabir, a mujallar na 5, shafi na 44, lamba hadisi ta 2676. Wa qala, kuma shi Tirmidhi ya ce hasanun sahihun. Kun ji ko? Yanzu kun ga da yake an yi waɗancan karatuttukan, kun san me ake nufi da hasanun sahihun. Warawahu aidan Ibnu Majah, har wayo Ibnu Majah ma ya ruwaito shi fi sunanihi, a cikin sunan ɗin shi, a juz'i na 1, shafi na 43, lamba hadisi ta 96. Wannan hadisi ne sahihi, babu shakka ko kaɗan akan ingancin shi. Sai dai an samu wasu mulhidai suna ainihin wato da'afa wannan hadisi kaɗai saboda wannan ƙadiyyar da muka tsaya muka tattauna ta a yau. Ita ce ƙadiyyar hadisin ya zo da wajabcin bin sunnar khulafa'u. Waɗannan mutane tsakanin 'yan Shi'a ne da Orientalist, wato Yahudawa waɗanda suka sa ido su rusa musulunci. To su ne suke cewa wannan hadisi mai rauni ne.
Al'imamu Ibn Rajab Alhambali sai da ya tsaya yi cikakken takhriji, ya ƙure hanyoyin wannan hadisi kaf, ya yi takhrijin su gutsu-gutsu. Ku karanta a Jami'ul Ulumi wal Hikam. Allah ya taimaka. Wa ba'da an istaqarrat mustalahat, Malam Matar ya ce bayan da istilahat ɗin nan suka tabbata. Ko kun fahimta jama'a? Kun fahimci me yake nufi? Yanzu dai kaji ya tabbata an ce sunna ko ya zama ana nufin aikin Annabi da sahabbai, ko ya zama ana nufin hanya ko kuma kishiyar bid'a. Yanzu kaga waɗannan abubuwan sun riga sun tabbata. Wa qa'adatil ulumul islamiyya, kuma ilmomi na musulunci sun zauna daram. Asbaha li lafzi sunna mafhumatin, to sai kuma lafazin sunna ya waye gari yana da wasu fahimta wa mustalahatun, da wasu ma'anoni jadida, sababbi banda waɗancan. Minha, daga ciki, awwalan ma yadhkuruhu almuhaddithuna fi kutubihim, ma'anar da malaman hadisi suke nufi da sunna a cikin littafansu ita ce kullu ma uthira عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة. Duk abin da aka ciro daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, magana ce ko aiki, tabbatar da wani ne akan wata magana ko aiki, ko wata siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Misali a ce Annabi yana taje kan shi, yana tura gashin gefe kaza. Kaga yanzu wannan siffa ce, don ba wani aiki ne da zaka ce an gan shi ka, a'a, ya riga ya siffantu da wannan. Ko kun fahimta? To irin wannan malamai suna kiran shi sunna. Amma wannan sunna kenan da ma'anar malaman hadisi. Ya ce ka duba littafin Fathul Mughith Lissakhawi na al'imamu Sakhawi, juz'i na 1, shafi na 6, sharhin Alfiya ce ta Iraqiyai. Thaniyan, na biyu, ma yadhkuruhu ulama usulul fiqh, maganar da malaman ilimin usulul fiqh su kuma suke faɗi. Su kuwa in suka ce sunna suna nufin kullu ma sadara anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min qawli, duk abin da ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na magana, au fi'ilin ko aiki, au taqririn ko kuma tabbatar da wani abu, mimma yasluhu an yakuna dalilan, wanda zai iya zama dalili li hukumin shar'iyyin, ga hukunci na shari'a. Akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Don haka waɗancan suka ce ausifatin, waɗannan ba su ce ausifatin ba. Saboda malamin usulul fiqhi in aka zo wajen irin waɗannan sifat zai yi ƙoƙarin ya ce waɗannan ba za su zama dalilai na shari'a ba. Don haka kaɗai abin da zai zama shine Annabi ya aikata kaza, ya ga an yi kaza ya ƙyale, ya faɗi kaza. To wannan abin da ya faɗa ɗin ko ya aikata, kuji, ko ya gani ane ya ƙyale, zai iya yiwa ya zama wani hukunci na shari'a wanda daga shi za a iya cewa kaza ya halatta, kaza ya haramta, kaza makaruhi ne, kaza an hana, da makamantan haka. To in wannan abin ya cancanci ya ɗauki wannan siffar, to shi kenan. Idan wannan abin bai cancanta ya ɗauki wannan siffar ba fa, malaman fiƙihu ko usul fiƙi ba za su kira shi sunna ba. Misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo zai rasu, sai yana lulluɓe da ainihin wato bargo a fuskar shi, sai ya buɗe wannan bargo ta fuskar shi, sai kuma ya rufe, sai ya buɗe, sai ya rufe, sai ya buɗe, sai ya rufe. To yanzu malamin usulul fiqh in ya dubi wannan sai ce yanzu Annabi ya yi wannan ne ta siffar wata ibada? A'a. Don haka sai ce to yanzu wannan aikin nashi la yuslihu an yakuna dalilan shar'iyyan, ba za a iya ɗaukan wata doka a nan ba. Annabi sallallahu alaihi sallama sai ya kai ƙoƙo ya aje a ƙarƙashin gado da daddare, in ya ji larurar fitsari sai ya yi. Da safe sai ya ce wa yarinya wata ran, je kiki ɗauka ki zubar. Da ɗauka sai ta je sai ta shanye. Ya aka yi tambaye ta ina, sai ta ce ai ta shanye. Sai ce je ki, ba za ki ci wuta ba, an yafe miki, kin zama yar aljanna, kin sha fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Yanzu wannan Hal hadha yuslihu an yakuna dalilan shar'iyyan? Na'am, yuslihu. Yuslihu. Ina za a ce yuslihu? Saboda fitsari menene? Najasa ne. Yanzu wannan hukuncin za ka ɗauko ka ce mata ta sha najasa? Yawwa, ashe kaga wannan hadisin ya zo da bayani akan fitsarin Annabi ba najasa ba ne. Wa hal hadha yuslihu an yakuna dalilan shar'iyyan? Na'am. To don haka yanzu wannan za a iya kira sunna ne. Ba kenan ana cewa sunna ne na kai ka yi ba ga wani malami, amma abin da ake cewa yau da Annabi na da rai, kai ma ka sha fitsarin shi, ya yi daidai. Ko kun fahimta? Shine maganar cewa sunna ne, wato shari'a ce, doka ce da wani zai iya yi. Kuna fahimta jama'a? To a ƙarƙashin wannan, malaman usulul fiqh su sun yi wannan ƙaidin sai in abin zai iya zama dalili na shari'a. Amma in wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faru, ya yi shi saboda wani uzuri ko wani abu, to wannan la yuslihu an yakuna dalilan shar'iyyan. Kenan yanzu kai ka kai ƙoƙo ka aje a ƙarƙashin gadonka don ka rinƙa yin fitsari kullum, ba sunna ba ne, sai in kai ma larura ce ta kama ka. Amma yanzu abin da ake cewa wannan shan fitsarin da ta yi ya tabbatar wa musulmi fitsarin Annabi ba najasa ba ne. Kun fahimta jama'a? Shine za ka cire. Amma kai ƙoƙon fa, za a ce to yanzu Ahlus sunna ku ta so ƙoƙo kuna ajewa a ƙarƙashin gado? A'a. To in buƙata ta kama ka, kai kuma kayi, to a nan kuma sai a ce yuslihu an yakuna dalilan shar'iyyan. Me yasa? Sai a ce ka samu dalilin da ya halatta maka yin haka. Kenan yanzu shi ma buƙata ce ta saye, ba yayi ne da nufin haka ibada ba ne. To kai ma an buƙata ta kama ka kayi a bisa halacci ne. To amma kuma a ƙarƙashin haka ne sai aka samu ta sha fitsarin kuma ya halatta shan fitsarin, sai nuna fitsarin shi ba najasa ba ne kenan. A halin kuma ya nuna sauran fitsari najasa ne in ba na yaro ƙarami ba, masha mama. Kuna fahimta abin da malaman usul fiqi suke nufi? To sa'an nan sai kuma malam a nan sai ke cewa a duba littafin Ibnun Najjar, Sharhul Kawkabil Munir, a cikin mujalladi na 2, shafi na 159 zuwa 160. Wannan littafin asalin shi Jami'ar Islamiyya ce ma ta buga shi. Wani abin mamaki, lokacin in ta buga kyauta take bayarwa. An ba wani ɗalibi kenan, sai ce shi bai ma san me zai da wannan littafin ba, sai na ce ba ni, sai ce a sai dai in siya. Na jin ko riyal 25 ko riyal 30, ya kai wajen shekara ainihin 15 yanzu. Siya kawai shi kenan. Asali littafi ne na usulul fiqh, mujalladi 4 ne. Ina fata an gane, manya-manya. Wa muzakkiratu usulul fiqh, da kuma muzakkira ta usulul fiqh. Ita muzakkira ta usulul fiqh asali handout ne lil Amini Shankiti, ta Malam Al Amini Shankiti mai Adwa'ul Bayan. A lokacin da yake lecturing a Jami'ar Islamiyya yana shiryo musu yana basu. Shine daga baya aka samu Alkali Atiyatu Muhammad Salim, almajirin shi, ya tattara ta sai aka buga ta. Tana nan muna da nusakh ɗinsu a nan ita ma. Muzakkira ta usulul fiqh, ma'anar muzakkira handout. To amma sai ta zama matsayin littafi, to amma sunanta kenan har yanzu. Ina fata an gane, muzakkiratu usulul fiqh ta Malam Shankiti. Ko kun fahimta? Me ma'anar Shankiti? Buzu. Ina son ne mu fahimci wani abu. Asali a Shankit gari ne, Shankit ɗin gari ne a cikin ƙasar Mauritania. To amma shi Bahaushe akwai mutane da yawa a duniya waɗanda yake ce musu buzaye. Kaga akwai mutanen Nijar, akwai nau'in waɗanda Bahaushe ke ce musu buzu. Akwai mutanen Tunisia, akwai mutanen Maghrib, akwai mutanen Morocco, akwai mutanen Mali, akwai na Mauritania. Duk waɗannan Bahaushe in ya tashi kawai sai ce buzu.
Don haka hatta irin waɗannan ƙabilun da ke Makka sun san haka. In ka haɗu da su kuna magana, in ka ce mishi Hausawi anta, sai ya ce la, ana Shankiti, ni ba Shankita ne, allazi tusammunahu buzu, wanda kuke cewa buzu. Ko kun fahimta jama'a? Su kan sun san haka. Shanakita to suna da yawa, kuma Allah ya albarkace su a babin ilimi, domin mutane ne masu son sunna ƙwarai da gaske. Na malam usulul fiqh na eh sallallahu alaihi eh ba sunna ba ne. Shine bambancin sa ai da malaman hadisi. Shi kan malamin hadisi, annabi yayi kai ma kai, annabi yayi kai ma kai. To amma shi malamin usul fiqh zai ce a cikin wannan abin da yi akwai abin da zai iya zama shari'a. Misali, an je wurin walima, wani tela ya shirya annabi walima. Anas ya ce cikin nama da aka shirya wa annabi sai ya zama an zuzzuba kabewa. Anas ya ce sai na ga annabi yana bibiyar kabewa yana ci. Ya ce ni ma sai na ji ina son kabewa, daga nan shi kenan sai ma in siyo guda sai in ce a dafa min in ci tunda mai gidana yana. To yanzu wannan manhajin malaman hadisi ne. To idan akwai Imamu Maliki a wurin misali, sai ce to amma cin kabewan nan me ya shar'anta? Shine annabi yake sha'awa, don haka ba a ce kai inkarin abun ba. Amma dan me kuma za a ce ya zama wani abu da za a yi koyi da shi? Ba babi ne na ibada ba. So kun ji bambancin malaman usulul fiqhi da malaman hadisi. Su malaman hadisi, annabi yayi, eh to kai ma kai. Shi yasa kaga Abdullahi dan Umar yake da ire-iren waɗannan abubuwan wanda wasu malaman usulul fiqhin ko fiqhin kai har wasu malaman hadisin ma inkari ma suke mishi. Annabi ya zo wucewa ya zauna a gindin bishiyar nan, shi ma sai ya zauna, sai ya tashi. Annabi ya zo wucewa ya riƙe raƙumin shi ya zaga wannan bishiya, shi ma sai ya zaga. Lafiya ala gafata mala, a muna tafiya da annabi na ga ya tsaya ya haka. Ko kun fahimta? Yawa, to shine kun ji bambancin kenan. Thalithan, na uku, ma yadhkuruhu al-fuqaha'u fi kutubihim. Sai kuma abin da malaman fiqh su kuma a littattafansu in suka ce sunna. Ina son kusan akwai bambanci tsakanin malaman usulul fiqh da kuma malaman fiqh. Can ana nufin waɗanda suke fitar da shari'a daga nassi, nan kuma waɗanda ke mu'amala da ita shari'ar. Shine wane mai noman alayyaho ne, ita kuwa wance mai dafa miyar taushe ce. Ko kun fahimci suna da bambanci? Amma kuma akwai yadda suka alakantu ko? Saboda haka su suwa ne? Su ne usuliyun. Su suna tumɓuko shari'a ne daga tushenta, hadisi ko ƙur'ani. To su kuma aka tumɓuko, su suwana su suke zuwa su kasafta ta a ce kaza shine kaza, kaza shine kaza, kaza shine kaza. Ma'ana waɗancan za su ce to yanzu ga shari'a. To su kuma waɗannan su ne waɗanda za su karkasa ta, su ne malaman fiƙihu. Don kar ka rikice, an ce ulama usulul fiqhi, nan kuma an ce ma yadhkuruhul fuqaha'u, malaman fiqhu, sai ka ce me bambanci? A suna da bambanci. Usuliyun su ne suke ciro sunna daga tushe. Fuqaha'u kuma in an ciro ta su ne suke cewa kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza makaruhi ne. Sai ya ce su kuma ga yadda suke faɗi a cikin littafinsu: ma fi fi'lihi thawabun wa fi tarkihi malama wa itabun la iqabun. Suka ce abin da ake nufi da sunna shine ma fi fi'lihi thawabun, abin da in ka aikata shi akwai lada, wa fi tarkihi malama, kuma barin shi na jan zargi, wa itabun, da suka, amma la iqab, babu uquba. Kaman me? Amma ina son ku kiyaye ka'idar: abin da in kai akwai lada, idan ka bari akwai zargi, akwai suka, amma ba za a ce a yanke hannunka ba, a yi maka bulala, a kulle ka, a kore ka daga gari, duk ba wannan. Kamar me kenan? Kamar asuwaki. Ɗauki asuwaki. Yanzu idan kai asuwaki akwai lada ko babu? To in ka bar bakinka da wari akwai zargi, akwai suka.
Amma za a cire maka haƙori? To sunna kenan. To haka su kuma malaman fiqh suke nufi. Shine so da dama in na zo da Hausa sai in fassara Hausawa in ce kanwa farilla, wato wadda asali tana da muhimmanci amma bata kai a ce dole ba. Malaman fiqhu kenan. Malam ya ce ka duba littafin Qasim Alquni mai suna Anisul Fuqaha, shafi na 106. Na'am, wake magana? A'a, alqawaidul fiqhiyya ma ta malaman usulul fiqh ce. Wato ita alqawaidul fiqhiyya wasu salon magana ne da karin magana waɗanda malaman ilimin usulul fiqhi suka mai da su wata hanya ta fitar da shari'a, ba ƙur'ani ko hadisi ba. Misali sai su ce ad-daruratu tubihul mahdhura. Ka zo ka ce ala gafarta malam, ni fa gobara ce ta ci ni, duk jikina an naɗe mini shi da ainihin bandeji. Yanzu idan janaba ta kama ni ko in na tashi alwala ya zan yi? Sai malam ya ce maka a yotun da dai kai musulmi ne, dole ka zuba ruwa a jikinka. To ya zan yi da bandeji? Ya ce sai ce ka cire mana ka wanke jikinka, ai kai musulmi ne, dole kai haka. Sai ka ce to ai ala gafarta malam, ga halin da nake ciki, ga kaza ga kaza. Sai ce ab, to yanzu ad-daruratu, kaga larura shine tilas shi dole, tubihu mahzura, na halatta abin da aka haramta. An haramta maka kai sallah da janaba, to amma yanzu wannan larurar da kake ciki, wace hanya za ka bi ka yi wankan janaba? Babu. In alwala ce, lokacin alwala wace hanya za ka bi? To kuma fa tunda haka ne sai a ce to yanzu ya halatta ka yi taimama. A to taimama ma ba za ta yiwu ba. To shikenan, duk a ƙarƙashin wannan ƙa'ida ad-daruratu abahat laka al-mahdhur, abin da aka hana ka larura ta halatta maka. To ire-iren waɗannan malaman usulul fiqh ne, amma waɗannan galibi malaman usulul fiqh ɗin waɗanda suka tumbatsa ne a cikin usulul fiqh suke rubuce-rubuce, don waɗannan ƙa'idojin sarrafa su babban aiki ne. Yasa littafi mafi girma da aka rubuta akan haka shine littafin al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali. Gashi nan mujalladi 4 aka yi ta hakikin shi ko mujalladi 5. Sannan sai kuma littafin al-Imamu Ibn Abdussalam, Izzuddin Ibn Abdussalam. Sannan daga baya-baya malamai sun yi rubuce-rubuce. Malam Nasiru Sa'adi, malamin Uthaymin ne, ya rubuta littafai da yawa. To kuma wannan fage ne da malamai daga baya suka yi ta rubuce-rubuce, ana ta sharhohi. Saboda haka littafan da aka rubuta akan alqawaidul fiqhiyya suna da yawa ƙwarai da gaske. Kuma abu ne wanda sai an gama karantar da kai ilimin usulul fiqhi, an ga ka fahimta, sannan sai a zo a karantar da kai shi. To shikenan yanzu ka shiga sahun malamai manya kenan. Allah ya taimaka. Gashi nan sai kuma yake cewa au, ko kuma a wata ma'anar sai ka ji su fuqaha'u din su ce ma umira bihi amran ghaira jazimin, abin da aka yi umarni da shi amma umarnin ba yanke ba, sai a kira shi sunna. Kamar me? Kamar witiri. An yi umarni da witiri, amma umarnin nan ya nuna yanke dolan dole ne a yi? A'a. To sai a ce to witiri sunna ce. Wannan magana mala ya ce a duba Ibnu Najjar ɗin nan dai shine ya faɗe ta a cikin wancan littafi Sharhu Alkaukab Munir a shafi na ainihin wato 159 zuwa 166 a juz'i na biyu, da kuma Muzakkira ta Usulul Fiqi shafi na 100 ai shafi na 16. Kun fahimta jama'a? Don haka mecece sunna kenan a wurin malaman fiqihu? Kaji, duk abin da aikata shi akwai lada, barin shi akwai zargi, akwai zargi, amma babu wata uquba. To idan a cikin wata ibada ne wadda take farilla, kuji, idan a cikin wata ibada ne wadda ita ibadar farilla ce, kamar me? Kamar hajji, kamar sallah, idan ka bar abin da ake kira sunna a wurin malaman fiƙihu, to za ta ja maka kuma wata garama.
Ko za ta ja maka ƙarin ibada. Idan a lokacin hajji ne misali, abin da yake matsayin shi na sunna ne, wato bai kai farilla ba, sai ka bar shi, sai a ce to za ka yanka dabba sakamakon wannan abin da ka bari. Jama'a, ko kun fahimta? Misali, jifa na shaiɗan a cikin ranakun ayyamu tashriq, sai ka tsallake wata rana ɗaya sai baka yi jifan ba, kuma sai ka taho, sai a ce hajjinka ta ɓaci sai ka koma ka yi? A'a. To sai a ce za ka yanka dabba. Wannan dabba ita ce fidiya. To ita ce daidai da sujuda ƙabli ko ba'adi a cikin sallah in matsala ta same ka. Ka zo sallah sai baka yi tahiya ba, ko kun fahimta? Da gangan baka yi tahiya ba, to sallah ta ɓaci. A'a, da mantuwa ne ko rafkannuwa, to sai a ce dama matsayinta sunna ce. To a nan, don ka a shiga ruɗani da yawa, bari in yi muku wannan tafsilin. Malaman Malikiya da galibi an tarbiyyanci mutanen ƙasashenmu ne a bisa wannan mazhabin, idan suka ce sunna, abin da suke nufi shine doka ta biyu bayan fard, bayan farilla. Idan suna nufin ƙasa da wannan, sai su ce mustahab, mustahab, wato mustahabbi. Ko kun fahimta? Ko kuma ka ji sun ce mandubi, mandub shine in kana karanta Ihya'us Sunna ta Dan Fodiyo, sai ka ji ya ce nadban, ma'ana kaza nadban, mustahabbi ne. To wannan a malikiyance in an ce sunna, to kun ji matsayinta kenan. Ita ce mataki na biyu bayan farilla, bayan farilla sai ita. Da haka sai ka ji sun ce sallar roƙon ruwa sunna ce, sallar kusufi sunna ce, kaza. Sai ka ji suna ta ce abin da suke nufi sunna a nan shine ƙasa da farilla. Mazhabobi gaba ɗayansu in ka cire Malikiya, tun daga Shafi'iya da Ahnaf da Hanabila, su kuma suka ce sunna, to suna nufin wannan mustahabbi, su suke nufi da sunna. Su kuma za su faɗi abin da ake kira sunna, su kuma sai su ce wajibi. Idan za su faɗi abin da ake kira farilla, sai su kira shi farilla ɗin ko kuma su kira shi rukuni. Sai ka kiyaye. Wannan bambancin zai taimake ka wajen mai littafin da kake karanta magana. In ka ji ya ce kaza sunna ne, kamar Ƙawa'idi ko Ahlari ko Ishmawi ko Iziya ko Risala, abin da yake nufi shine me? Shine abin da yake ƙasa da farilla. Amma idan mai Risala ne ya ce sunna, to idan a muƙaddimar Risala ne, babin aƙida ɗin nan, abin da yake nufi abin da aka samo daga Annabi da sahabbai. A nan ya tafi akan manhajin malaman hadisi. Amma ɓangaren Risala ne na fiƙihu, in ya ce sunna, to ga abin da yake nufi, ƙanwar farilla. Ka kiyaye, a Risala ke, domin za ka ji a cikin Risala a muƙaddima ya yawaita ambata wannan sunna ne, sunna. To sunnan nan in ya ce yana nufin abin da ya zo daga Annabi da sahabbai. Don kana karanta littattafan malaman fiƙihu kuwa, in ka ji sun ce kaza sunna ne na sauran mazhabobi, to suna nufin mustahabbi. To don haka kenan yana da kyau duk littafin da za ka karanta ka natsu, ka san wane littafi kake karanta. Misali jama'a, a makarantar nan, don mu samu kyakkyawar matashiya, daga cikin abin da na tsara mana, za mu karantar da littafi ƙwaya ɗaya na Hanafiya na fiƙihu, za mu karantar da littafi ƙwaya ɗaya na Shafi'iya na fiƙihu, za mu karantar da littafi ƙwaya ɗaya na Hanabila na fiƙihu. Sa'an nan kuma sai mu karanta littafi ƙwaya ɗaya wanda yake haɗa waɗannan mazhabobi yana tattaunawa, shine littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Sai ya zama yanzu kenan ka karanci mazhabin Shafi'iyya ne daga cikin littafin mazhabin Shafi'iyya. Ba wai don kun san ana kuskure wajen naƙali. Misali, yanzu mai littafin Alfiqhu ala Arba'ati Mazahib Yakan ba da labarin wasu ra'ayoyi na mazhabobi, sai masu mazhabar su ce sam ba su taɓa jin wannan ba, su ma yarda da shi ba. To amma yanzu muka ɗauko littafi ƙwaya ɗaya na fiƙihun Shafi'iyya wanda Nawawi ya rubuta, sai a karantar da kai shi. Sai a ɗauko littafin fiƙihun Hanafiya misali, wanda Razi ya rubuta, misali nake mana. Sai a ɗauko littafin fiƙihu na ainihin Hanabila, sai a karantar da kai wanda Ibnu Qudama ya rubuta. To shikenan. To amma da yake yankin da muke zaune Malikiya ne, sai muka yi shawarar waɗannan littafai su za a karance su ne kaf a bisa manhaji da ake karatun littafan Malikiya ɗin. Risala da Askari sai su zama za a yi musu karatu ne na gaba ɗayan ɗalibai. Haka in ka dawo ƙasa, Ƙawa'idi da Akhdari da Ishmawi da Iziya, wannan za a yi musu karatu ne na gaba ɗaya. Amma Muktasar fa da Ƙurtubi, in muka ce Ƙurtubi, ba Ƙurtubi Ƙurtubi mai tafsiri ba, Ƙurtubi ne na waƙen fiƙihu, shi kuma sai a yi mishi karatu karatu na aji, wato sai a ware ɗaliban da suka cancanta, saboda wannan littafi ne mu'akkad, za a iya zuwa.